Idan mijinki za ya karo mai kishiya, yana farin ciki, yana cikin farin ciki ko baya cikin farin ciki? Eh, ko gaya mun, cikin farin ciki yake ko ba cikin farin ciki yake? Cikin farin ciki yake. To kenan ke ma me ya kamata ki? Farin ciki ya kamata ki. Eh, haka nan ne. Ka'idar ta mai ita ce haka nan ne ko ba haka ba? Saboda shi nan kin ga yana cikin farin ciki, kuma ya sa an mai babban riga. Eh, ya sa kaza, ya sa kaza, saboda ran nan wato akwai amarya da za a kawo. Ko ba haka ba? Shi yana farin ciki. To dan Allah ke kake kumshe cikin daki. Ana mamawa ne kina kina ta kurna ne cikin daki. Ko ke ba ke tawa. Ana lahiya mamawa ne kina da cikin daki. Yau lahiya. Ina magana ki taya shi farin cikin da yake cikin farin ciki shi rana. Ko ba haka bane? Kenan ke ma nan sai ki hito, ke ma tsakiyar gida an ce biki na menene? Na farar kaza. Kenan sai ki ce balbela ba sai an gayyato ta ba. Ke biki naku ne, ku za a kama amarya. Ko ba haka bane? Haka ne. Amma da yawa daga cikin mata sai a hankali, illa man rahima rabbu. Ana samun kaɗan wanda suke ba su da yawa, wanda za su daurewa, su dangana, su haƙura, wanda Allah ya azurta su da zuciya mai dangana. Kun san wa abin baiwa ce. Wallahi wata ko tana so ta yi zuciya ba ta taimaka mata. Amma ki ƙoƙari ki zanki danne zuciyarki, ki ƙoƙari ki samu wato wannan sifar da wannan ɗabi'ar, ki danne zuciyarki, ki sani cewa duk abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya riga ya kaddara ko ya hukunta, babu wani abin da za a wasawa. In kika damun ma shi gogan naki ba fasawa ba zai, ko zai fasa ne? Wallahi in kika kawo gargada da yawa kawai shi cewa za to ga hanyarki, ita kuma waccan shigowa ba fashi. To waye asara kenan? Waye asara? Ke kika asara ko kuma shi? To kina ke kika asara. Dan haka wallahi mata akwai buƙatar ku kwantar da hankalinku. Idan miji ya ce za ya karo aure, in kika kawo rawar kai da yawa, mutuncin ki ne za ya zubewa, kuma ki zubar da kimarki, kuma baki da daraja wajen shi, baki da daraja wajen ta. Kuma ba za a gushe ba ana miki bita da kulli bayan ta riga ta zo da. Amma ki ƙoƙari ki kwantar da hankalinki, ki dangana, ki haƙura. Shi da kanshi zaki ga wato ya koma ma yana jin nauyinki, saboda yana ganin irin yadda kika haƙura, alhalin wannan abin kowace mace an sani ba ta jin daɗin shi. Amma kuma ya ga kuma haƙurinki, kin dangana, kin haƙura, wallahi da wannan ne za ya taimaka mashi shi da kanshi ya ga cewa bai iya miki wani abu wanda wato in ya miki wani abin da yake bai dace ba ya ji kunya. Saboda ke dai ido kika zira mai, baki ce kala ba. To kaɗan ake samu daga cikin mata masu irin wannan ɗabi'ar. Wasu kuma dama abokan ke zuga su, da an ji dama za ya ƙara aure, abokanta sai su fara shigowa cikin gidan. Ke wance kuma wanga abu haka ya same mu, ka ji fa sai ka ce mutuwa ce za a yi. Wanga abu kuma haka ya same mu wance, yanzu wane ne aka ce kuma za ya ƙara aure?